Magana ake ta uban daba mai account 37. To fa ku gyara zama, ga wani update ma ya ƙara ɓallowa. Bayan sabon update da ɗan Bello ya sakar mana na kuɗaɗen makarantu da uban daba ya taushe da shi da sakatarensa, kimanin naira miliyan 136, kana da miliyan 7 da kuma miliyan 10 a kashi na uku. Babu building.
Wanda ni zan yi rantsuwa da Qur'ani ya faru. Wani abun ni na san inda aka yi nima. Dan dai ba aiki na ba ne irin aikin da yake. Amma wallahi tallahi akwai abun da ya faɗa, ya taɓa ba da wani labari, ni ina wurin aka yi abun.
Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan.
To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu.
Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwan? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan.
Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan.
Saboda haka me wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma kuwa ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka yi abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa. Kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibwis ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara 2021, ma'aikatar ayyuka da gidaje, wato Ministry of Works and Housing, ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekarar 2022, hukumar Smedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanyaka, jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number 1 bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Balalau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa. Jama'a, ga Murtala Garan malamai. Mutanen nan da yanzu suka gama mana tafsiri a azumi suna cewa mai haƙuri da talauci, ashe suna zagayewa suna karɓar nasu daga hannu.
Amma an fito an ce ƙarya yake. Ina fata an gane. Akwai abubuwan da ya faɗa mu mun san an yi wani lokaci, muna wani lokaci waɗansu mutanen mu suna wurin. Kuma ka ci gaba da abin da kake, kar ka ji tsoron kowa, Allah na tare da kai. Irin su ɗan Bello duk suna da amfani, su Ja'far Ja'far, su Dr. Bukar Bulama Bukarti, su Abba Hikima, wallahi duk muna buƙatar irinsu. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara mana irinsu. Don waɗannan azzalumai in ba da irin waɗannan ba za su haɗa kai ne da a ta cutar talakawa. Amma waɗannan kullum suna ta tona musu asiri, ba dan ba sa son su bai, dan suna ƙaunar su. Dan a ce maka abin da kake ba daidai ba ne ma son ka ake. Su je su yi munafurcin su a wani hotel a ɓoye, kaga su ɗan Bello sun fito da shi. To shi sa ire-iren waɗannan ƙarfafan su ake, ba yakan su ba. Amma nan gaba kaɗan ku saurara, kafin a zo zaɓe za a ba malamai kuɗi, za su fito su ce su Ahmed Idris Yahudawa suke wa aiki da su Bulama Bukarti. Ka san da shi ake yaudaran ɗan Najeriya, a ce Yahudawa ne, kuma su ne Yahudawan ba. Da duk wanda ya take gaskiya da sanin shine bai hude. Haka Ibn Taymiyyah ya ce. Ibn Taymiyyah ya ce ghayr maghdubi.
Magana ake ta uban daba mai account 37. To fa ku gyara zama, ga wani update ma ya ƙara ɓallowa. Bayan sabon update da ɗan Bello ya sakar mana na kuɗaɗen makarantu da uban daba ya taushe da shi da sakatarensa, kimanin naira miliyan 136, kana da miliyan 7 da kuma miliyan 10 a kashi na uku. Babu Building construction, ko da block ɗaya ba a saya ba, an cinye wannan kuɗi. Ashe an daɗe ana zaluntar al'umma da sunan malinta da rigar addinin Musulunci. Yanzu kuma ga maganar kuɗaɗe da Dasuki ya ware $2.5 billion domin a rabawa al'umma. Ƙungiyar Izala ta karɓi wani kaso daga ciki. Uban Daba, ina kuɗaɗen al'umma suke? Da kai da sakatarenka da sauran waɗanda kuke babakere, har ta kai ga an kama ku an kai ku ga EFCC, an yi belinku, ga hujjoji suna ta bayyana, kuma an ce idan ƙarya ne ku kai kotu ko ku fito ku yi proving. Me ya hana ku yi? Yanzu me za ku gaya wa al'umma dangane da wannan asirinku da yake ta tonuwa da wannan abin kunya da kuka shuka da sunan addinin Musulunci? Wai kun san abin da yake ƙara bani mamaki? Ba ƙananan shashashai ba ne masu toshasshiyar basira da har yanzu suke bin mutanen nan da tunanin wai jagororinsu ne ko kuma malamai ne waɗanda za su ɗora su akan hanyar Allah. Mutumin da yake jari sunna, yana sunna business da addininka, wai har shi ka ɗauka a matsayin wanda zai ɗora ka akan tafarkin Musulunci. Abu na gaba da nake son ƙara ganewa ko in wayar da al'umma shine, mutanen da kaji suna cewa wai ana cin mutuncin malamai ko kuma ana tona asirinsu, ai in ka rufe asirin mutum Allah zai rufe naka. Yanzu ne kuka san da haka? Dukkanin malaman Izala da suka yi suna a yau aka san su, to da cin mutuncin al'umma suka ɗaga rayuwarsu kuma suka samu suna, suka bunƙasa, duniya ta san su. Da cin mutunci da zagin bayan Allah, alhakin bayan Allah ne ya faɗa musu. Kaskanci yake samun su a yanzu bayan sun nemi duniyar sun samu a cikin rigar addini. Saboda haka ashe idan mun ci mutuncin malamai ko mun tona asirinsu na Izala, amma ba na addini ba, ba malaman addini ba na Izala, don mun ci mutuncinsu, mun tozarta su ko mun faɗi asirinsu, ashe koyi muka yi da malaman Izala abin sunna. Ashe sunna muka yi kenan.
$2.1 billion wanda Dasuki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe. Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefiting wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefiting wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su din shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambayar shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addini ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu ne suke amfana da shi? Su kansu ma tukuna ba su yarda da kansu ba.
Har yanzu dai muna ƙara kiran Uban Daba mai account 37 ya zo yi wa al'umma bayani, wai ina waɗannan kuɗaɗen suka shiga? Shin ƙungiyar Izala aka yi wa aiki ko addini aka yi wa aiki ko kuma al'ummar Najeriya? Ashe ba gwamnoni da 'yan siyasa kaɗai da ake zagi ne suka daɗe suna sata a hukumance ba. Kaga masu hannu a cikin gwamnati, shi yasa suka yi ruwa suka yi tsaki suke ta goya wa azzalumai baya. To dukkanin wani ɗan Najeriya da yake da haƙƙi a cikin wannan aka danne.